To fa yanzu yanzu jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya ta caccaki gwamnati mai mulki yayin da ta ce 'yan Najeriya ba su ga haɓakar tattalin arzikin cikin gida a ƙasa ba tirƙashi. Jam'iyyar hamayya a Najeriya African Democratic Congress wato ADC ta batun gwamnatin Najeriya ke yi cewa tattalin arzikin cikin gida na ƙasar wato GDP ya bunƙasa ba zai amfani 'yan ƙasar ba. Lamarin da wato jam'iyyar ta ce yaudara ce kawai gwamnatin ke yi ta hanyar fitar da lambobi. Kakakin jam'iyyar Bolaji Abdullahi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da jaridar Daily Trust mai zaman kanta ta rawaito, inda ya ce tattalin arzikin cikin gida wato na ƙasar ya bunƙasa kwaskwarima ne kawai wanda baya inganta rayuwar 'yan ƙasar a zahiri, ballantana ya inganta tattalin arzikin ƙasar. Ya ce a daidai lokacin da gwamnatin ke murnar tattalin arziki na cikin gidan ya bunƙasa, miliyoyin 'yan Najeriya na ci gaba da fama da hawa farashin kayayyaki da ƙangin talauci da rashin abubuwan more rayuwa. Haɓaka tattalin arziki ta wuce fitar da lambobi domin nuna tamkar gwamnati na ƙoƙari. Bunƙasar tattalin arziki ba shi da amfani matuƙar mafi yawan 'yan ƙasar ba su gani a ƙasa ba wajen samun abinci mai rahusa da samun sauƙin kayayyaki, in ji jam'iyyar ta ADC. Tirƙashi. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya kawo mana sauƙi a dukkanin al'amuran da al'ummar Najeriya suke wato amfani da shi. Muna kuma addu'a Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da tallafa mana. Muna ƙara ci gaba da roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu da dukkanin sharri kuma sada mu da dukkan alkhairi. Haka zalika za ku cewa Ghana na binciken ɓacewar dubban harsasan sojin ƙasar. Turƙashi, ministan tsaron Ghana ya ce gwamnatin ƙasar za ta ƙaddamar da bincike kan yadda dubban harsasan sojojin ƙasar suka ɓace kafin babban zaɓen ƙasar da aka yi a watan Disamban shekara ta 2024. Dr. Edward Omane Boamah ya bayyana haka a taron wato bayyana nasarorin ma'aikatan gwamnatin ƙasar, inda ya ce muna ba tsaron ƙasarmu muhimmanci, don haka dole mu bincika yadda aka fita da dubban harsasai gab da zaɓen shekara ta 2024. Dr. Omane Boamah ya bayyana wa 'yan jarida cewa ma'aikatar tsaron Ghana ce ta ba sakatariyar tsaron ƙasar umarnin binciken abin da ya faru. Tun a watan Fabrairu ne shugaban ƙasar John Mahama ya yi gargaɗin cewa ana samun ƙaruwar yawaitar makamai a hannun mutanen ƙasar. Turƙashi. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakke na rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mai albarka ko ta.